إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. To yau za mu yi majalisi na takwas cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi. A yau 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, wadda ta yi daidai da 8 ga watan uku, shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu tashi aya ta 68 insha Allah a cikin Surati Yasin. Ga tambaya da ƴan uwa, tambayoyi da ƴan uwa suka turo. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin." Yace tambaya, akwai storekeeper ne a kamfani. Wata rana electrician na contract na kamfani ɗin ya zo ya nemi storekeeper ɗin ya bashi wasu cables da an riga an yi amfani da su saboda ya sayar da su. Dalilinsa shine ai kamfani ɗin sun ɗauke shi contract, amma sama da wata 4 ba su biya shi ba. Wanda ya kai storekeeper ya amince da hakan. Daga bisani aka turo masa shaya nasa. Daga baya nadama ta kama shi storekeeper ɗin, ganin cewa ya ci amanar kamfani. Yanzu yana so ya mayar da kuɗin zuwa ga kamfani, kuma baya so ya faɗi kuɗin menene, saboda yadda aka bashi, saboda yardar da aka bashi za a daina. To yaya zai yi? To yayi nadama, ya tuba ya zuwa ga Allah. Haƙƙi dole ya fitar da shi. Haƙƙi dole ya fitar da shi dan ya ci haramun, ya taimaka a cikin saɓon Allah, kuma wannan dukiya wadda aka yi dukiya ce wadda take ta haramun. Idan ya ci, ya ci haramun, kuma tunda ya riga ya ci din, sai ya fitar da shi ya dawo musu da haƙƙinsu. Idan yana gudun cewar mayar musu da haƙƙin zai kai ya zuwa ga ɓarna wadda ta fi ɓarnar rashin mayarwar, to sai ya musu sadaka da niyyar kan cewar Allah Maɗaukakin sarki ya kai su ladan, domin wannan asali ne wanda mun sha ambatonsa a majalisi irin wannan, bisa hadisin da ya zo tsakanin wannan tabi'i ɗin da ƙadiyarsa tare da Amirul Mu'minin Mu'awiyah bin Abi Sufyan, da fatawar da aka yi masa akan gulul da yayi, wato da yayi kwange a cikin ganima, wanda ba zai iya sanin suwaye za a mayar musu da haƙƙi ba. To a cikin irin wannan, idan baka san wanda haƙƙi nasu ba, baka san masu haƙƙi ba da zaka iya mayar musu, to in kai sadaka, wannan fatawar wannan sahabi, a fatawar wannan malami daga cikin tabi'ai ta nuna cewa asali ne da suka yadda da shi, kuma Muawiya ya amince da wannan hukuncin nasa. To haka zalika za mu iya kiyasin wanda ya san mai haƙƙin amma ba zai iya mayar masa da haƙƙin ba saboda gudun wata ɓarna wadda yake za ta iya samun sa fiye da ɓarnar wato mayarwar. To a lokacin nan sai a yi amfani da wannan ya zamanto ya musu sadaka. Wallahu ta'ala a'lam. Wani mutum? Eh, ko ba musulmi ba ne, in aka yi sadaka za ta amfane shi a nan duniya, a lahira ne ba za ta amfane shi ba. Ko a nan duniya ne sadaka za ta amfani. Ai kafiri yana amfanuwa da sadakarsa da yayi a nan duniya, shine Allah zai iya masa ihsani, zai iya masa arziki, amma a lahira ne Allah ya ce wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. A lahira ne ba zai amfani shi ba. To sannan wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, akwai masallacin da ba sa shafa'i da wuturi bayan an gama tarawih. Ya matsayin falalar yin tarawih tare da liman har ya idar? Na ji ka ce in ana tarawih da mutum sai an yi shafa'i da wuturi sannan ya shiga cikin falala. Eh to idan su ba sa shafa'i da wuturi, kawai tarawih din suke yi su sallama, to ai duk wanda ya sallah tare da limamin ya yi sallah tare da limami har aka gama.
Kuma ya samu wannan ladan. In ya so, in ya koma gida, sai ya je ya yi shafa'i da wuturinsa. Amma yin haka da suke yi ya saba abin da yake sunnar musulmi. Sunnar musulmi a cikin sallar tarawih tun daga zamanin Sayyidina Umar, lokacin da ya haɗa su a kai, shine ana haɗa ta tare da shafa'i da wuturi. Sai dai kuma in suna yi ne domin wata maslaha, to sai su auna su gani. Duk da yake ba wannan ce tambayar ba, amma in dai za a bi abin da yake shine maslaha, a yi tarawih har da shafa'i da wuturi shine aula. Don haka aka assasa ta, kuma haka aka rinka yi a biranen musulmi har aka gaje ta jama'a bayan jama'a har ta kawo wannan a zamanin da muke ciki. A zamanin Sayyidina, a zamanin su Imam Malik, raka'a kamar yadda na ambata muku, raka'a 39 ake yi, 36 tarawih, uku shafa'i da wuturi. Bainama mutanen Makka suna 23, si tarawih 20, si shafa'i da wuturi raka'a uku. Saboda haka ayi tarawih kawai babu shafa'i da wuturi yayi qiyamu Ramadan ne, ya tabbata qiyamu Ramadan ne. To amma an bar wani juz'i na qiyamu Ramadan din, shine alwitr. An ƙyale kowa kenan idan ya je gida, ko kuma in an yi sallama a cikin masallacin, ya tashi ya shafa'i da wuturinsa. Sannan ya ce, malam, ya kamata a yi da alƙur'anin da ya tsufa ko ya ya kamata a yi da alƙur'anin da ya tsufa ko ya ciccire ko aka sace ko aka sake sabo, ba laifi a ajiye shi ko da ba a karantawa? Allah ya saka da alkhairi, a sharuwa lafiya. Idan ya zamanto ba za a iya amfani da shi ba, to sai a yi abin da zai killace shi. Daga cikin abin da zai killace shi, yadda malamai suka faɗa, shine za a iya ƙona shi, sannan tokar abin ne ta a waje wanda yake mai tsarki, ba waje wanda yake ake tattakawa ba, kamar alal misali a cikin lambu ko a cikin fulawoyi za a iya sanya shi a tona a sanya tokar a nan wajen. Duk wannan yana daga cikin wato ƙoƙari da isa matuƙa wajen tsare alfarmar Alƙur'ani da rashin bijirar da shi ga abin da zai tozarta shi ko mutum ya ko kuma a wulaƙanta shi. Wallahu ta'ala a'lam. Bismillah ar-rahman. Amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Na'am. Allah ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq, wanda duk muka rayar da shi, muka tsawaita rayuwarsa, nunakkisu fil khalq, to za mu juyar da shi baya a cikin halittarsa, ya koma daga ƙarfin samartaka ya zuwa ga raunin tsufa. Afala ya'qilun, dan me ba sa hankalta? Wato dan me ba sa hankalta akan wannan suni'i na Allah jalla wa'ala? Wannan yana ɗaya daga cikin wato janyo hankali ya zuwa ga ganin ƙudurar Allah da kuma sallama ma sha'anin Allah da ganin ikonsa da kuma ganin ayar da Allah ya sanya akan yadda matakan da ɗan adam yake shiga a cikin rayuwarsa take. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah ya halicce ku daga rauni, Allah ya halicce ku daga rauni, shine raunin farko, raunin jarin, wato launin da kuke jarirai. Don wannan rauni ne da mutum ba zai iya rayuwa ba sai da kulawar mahaifiyarsa da kuma kulawar mahaifinsa. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, sannan Allah ya sanya bayan wannan raunin ya sanya ƙarfi, shine ƙarfin samartaka da gwarzantaka. Tun daga lokacin da ya zamanto mutum saurayi ɗan shekara 18 har ya zuwa lokacin da zai zamanto gwarzo zuwa ɗan shekara 55. Sannan kuma bayan nan sun maja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, sannan ya sanya bayan wannan ƙarfi rauni da furfura, rauni na ƙarshe. To wannan aya ce ta Allah da take nuna kan cewar baka da iko akan rayuwarka. Duk wanda yake inda zai so da ba zai tsufa ba. Shi yasa zaka ga ai ta fenti, ai ta fenti, daga an ga furfuran nan ta fito, ai ta fenti, ai ta fenti, saboda ba a son ta, ba a son tsufan nan. Ra'ayna al-ghawani ash-shayba laha bi a'ridi fa aradna anni bil hudud al-bawatiri. Wai 'yan mata sun ga furfura ta zo a sajena, sai suka rinka kaucewa da kumatu, wato irin daga kan budurwa ɗin nan kan cewa kar ma ka kalle ta, kai ba abokin maganar ta ba ne. To dan adam baya son tsufa, to amma gashi Allah ya wajabta shi, dole sai ka tsufa, dole sai ka tsufa. Shi ba shi da magani. Abinda dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kenan, kowace cuta Allah ya sa mata magani illa tsufa da mutuwa, babu magani akan wannan. Saboda haka waɗanda suke wahal da kansu wai za su yi maganin tsufa, sannan kuma suna ta kashe kuɗaɗe da yawa ana bincike cewa wai za a yi maganin tsufa. Sun dai ce dai wai yanzu bincike a cikin stem cell science da aka yi da bincike akan genetic engineering ya sa akwai abubuwa da ake yi wanda zai sa wato maimakon mutane ya zamanto rayuwarsu iyakarta in sun daɗe su kai shekara 90, wai nan gaba bincike zai kai rayuwa ta kai shekara 110 ko 120. To daga nan kuma sai me? Kamar Annabi Musa ne da aka zo za a ɗauki ransa, da aka zo za a ɗauki ransa baya so, sai Allah ya tura masa mala'ika ya ce ka je ka tambaye shi nawa ga ya sanya hannunsa akan wato rago, inda hannunsa ya rufe na gashin ragon nan, na adadin gasussuka na ragon, za a bashi adadin ya zamanto shekarun da zai rayu kenan a duniya. Ya ce to Allah, bayan nan kuma sai me? Ya ce sai mutuwa. Zai ce to gara ma ta zo yanzu. To wannan kun ga aya ta farko kenan. Aya ta biyu ya nuna kan cewar Allah bai yi ka dan ka dawwama a nan ba. Allah bai yi ka dan ka dawwama a nan ba. Saboda haka yana da manufa akan ka, yana da manufa a kanka. Saboda haka dole haƙƙinka ne in kana da hankali kai tunani, me manufar Allah a kaina? To zaka gane manufarsa shine hisabi. Ya raya ka ne, ya halicce ka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ya muku jarabawa ya ga suwaye suka fi kyakkyawan aiki. To wannan ba wanda yake da ikon yayi wannan sai Allah, kamar yadda ba wanda yake da ikon ya tsayar da shi. Idan da akwai wanda yake da ikon ya tsayar da wannan agogo ko kuma ya tsayar da wannan jirkita ta jiki, da yayi. Amma haka Allah ya sanya ɗabi'ar cells ɗin jiki, haka za su rinka saki, haka za su rinka saki. Ka gani a idanka haka za ka gani tukuna. Daga ka wuce 40 ɗin nan sai ka ga sai ka sa sai ka soma sanya a tabarau. Menene wato wai wani an ce masa ai masa tabarau, wanda daga cikin malamai na wannan garin yake cewa to wane da kuka ga yana tafiya kamar yana koyan tatata, wannan idanun wannan tafiyar tasa ce ai ta munzarin ce, munzari wato tabarau daga minzar. Daga nan za a so magani tun daga shekara a bayan daga 40 yake fara ja baya, waɗansu su ɗan wuce su ƙara shekara 2, shekara 5. To sannan daga gwiwoyi kaji sun zo, wani lokaci kuma idanun ka rinka ganin waɗansu abubuwa bayana ba, haka za ka rinka ganin waɗansu dot dot suna yawo a can cikin kwakwal, a can cikin idanun nan akan retina. Za ka ga retina wani abu suna ɗan ɓamɓarewa, suna ɓamɓarewa, ba wanda ya sai ya shiga cikin retinan ya cire su ya mayar da su ya manne, haka za ka haƙura da su. Ai ga su nan ko ta ina a jiki, ko ta ina. To shine nuna kisu fil khalq, sai mu juyar da shi baya a cikin halitta, wato daga ƙarfin samartaka zuwa rauni. Kuma shine ma za ka ga wani lokaci har mutum har wajen hankali sai ya zama to tamkar yaro.
Tamkar yaro. Sai ka ga idan ya fito hannunsa yana rawa, yana so ya sanya mazagi na wando, sai jikansa ya zo ya ce, "Kai, kawo in sa maka." Wai ba zai iya ba, shi kuma sai ya yi dariya. Ko ya yi magana a ce masa, "A kai baka gane ba, wannan ba haka abin yake ba." Wato ana yin tunaninsa ma yanzu ba daidai yake ba. Shi yasa kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da yake neman tsari daga gare shi, shi ne min an yuradda ila ardhil umur, daga wato mafi wulakancin shekaru, lokacin da mutum zai zamanto rai kwakwai mutu kwakwai, ba shi da wani, bai san ma me, sai dai a zo a shanya shi a hantsi a ɗauke shi, tunanin gabaki ɗaya babu shi. Kuma wannan sanin wannan haƙiƙar shi yasa malaman hadisi, domin su tsare ilimin hadisi, suka ce daga cikin illa da take zuwa ma masu riwayar hadisi akwai al-ikhtilat, wato jirkicewar tunani, jirkicewar hankali da raunin tunani. Kaga mutum yana da hadda, yana da ƙarfin hadda, amma daga baya ya manta hadisansa. To duk waɗanda suke wannan, malaman hadisi sun san su, sun san su, jarabta su suke yi su gani yana nan lafiyayye yake ko ba lafiyayye ba. Daga ciki akwai waɗanda suke ‘ya'yansu da suka gano jirkicewar hankalinsu, don kada su zamanto an aibata su, an kiyaye kan cewar sun koma sun zamanto masu rauni a haddasu, sai su hana su riwayar hadisi. Kamar yadda ya faru da Jarir ibn Hazim. Jarir ibn Hazim yana daga cikin manyan malaman hadisi, amma ɗansa Wahab Ibn Jarir da ya ga tunaninsa ya soma rikicewa, in ɗaliban hadisi masu neman ilimin hadisi masu riwaya sun zo, sai ce a'a, sai ya hana shi riwaya saboda kar a same shi yayi kuskure. Wannan duk akan abu ne wanda yake na haƙiƙa, amma malaman hadisi sun yi amfani da wannan, ba su ce a'a, ai wannan ya haddace hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tsare hankalinsa, zai tsare tunaninsa, ba zai yi mantuwa ba. Ina akwai ɗabi'a, akwai Sa'id ibn Abi Aruba wanda ya rinka yin waƙa kamar waƙar ƙananan yara, ko babban malamin hadisi ne, saboda tunanin ya rikice, tsufa ya rikita shi. Akwai su da yawa. To har littafi aka yi wanda aka killace waɗannan ruwat ɗin, Alkawakibun Nayyirat fi man ikhtalata min ar-ruwat thiqat, wato waɗanda suka jirkice daga amintattun masu riwaya wanda tunaninsu ya jirkice, duk domin me? Domin a tsare hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk waɗanda za ku ga suna magana akan suka akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yanda malaman hadisi suka bi wajen tantance ingancinsu, da idan suka ce hadisi ya inganta, babu ka fahimci ma me suke nufi da hadisi ya inganta, sai ka tsaya ka karanta abin da suka yi, sannan za ka gane. Da yawa waɗanda suke aka rinka ɗaukan maganganunsu daga cikin kafirai, wanda suka ɗauki suka ɗaura ɗamarar suka ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne yanzu ‘yan koransu daga cikin gurɓatattun musulmi suke ɗaukan waɗannan maganganun suna nema su yaɗa don su jefa shakka akan irin su Sahihul Bukhari, su Sahih Muslim da sauran littattafan sunna. Yayin da su kuma almajiran almajiransu waɗanda suka yi karatu a wajen kakanninsu a kafircin, amma yanzu da suka zo suka karanta musulunci, suka karanta littattafai wanda su waɗancan kakannin ba su karanta ba, na abin da hidimar da malaman hadisi suka yi, suka zo suka juya akalar, suke raddi akan waɗannan kafirai na farko. Wannan ba abin mamaki ba ne? Su ‘yan wato su waɗanda suke turawan, irin su Harold Modsky, irin su Scott Lucas, irin su Abraham Jonathan Brown da makamantansu, da Jim Ball, waɗanda suka zo suka samu damar karanta tafin hadisi na asali, suka ga abin da su waɗancan waɗanda suka rinka suka akan hadisai suke ganin kan cewa duk tatsuniya ce, suke musu raddi akan abubuwan da suka yi, suke sukansu, suke nuna jahilcinsu da rashin saninsu, saboda ba su samu source kaza ba, ba su samu source kaza ba, ba su samu kaza ba, suke kidaya musu. To abin mamaki, wai su kuma musulmi wai suke karanta abin da waɗancan waɗanda waɗannan jikokinsu suke musu raddi, Su kuma suke ɗaukan su suka sallama, suke nema su yaƙi sunnar. Su kafiran yanzu su ne suke ba da kariya ga sunna. Kuma yanzu wai su waɗanda suke su ne rubabbun musulmi suke ɗaukan abin da waɗannan orientalist suke yaƙi da sunna. Wannan bai zamanto irony ba? Amma abin da yake faruwa kenan. Saboda haka ku bi irin abubuwan da akwai Malam Dr. Abubakar Birnin Kudu yana da silsila na tarihin masu inkarin sunna. Silsilar ta kai wajen kusan 100 da wani abu ko? Ku saurari maganganun da ya yi. Kuma haka Professor Sani Umar Rijiyar Lemo ya yi bayani mai tsawo akan waɗanda suke kawo irin waɗannan shubuhat ɗin, wanda asali na jahamiya ne, waɗanda suka fara inkarin sifofin Allah da amfani da hankalinsu domin rusa Alƙur'ani da sunna. To su ne ake ɗauko gurɓataccen ra'ayinsu ake nema a kawo a matsayin wani sabon ilimi don a sanya ma mutane shakka a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka duba ka gani irin wannan rauni wanda yake na ɗan adam yana zuwa, sun yi mu'amala da shi a yanda yake. Kuma malaman hadisi gwada malamansu suke yi. Akwai kirsar Ahmad ibn Hanbal da Yahya ibn Ma'in da Abbas ibn Abdul Azim al-Anbari, suka je wajen babban malamin nan, malamin su ne kuma malamin su Imam al-Bukhari, babba ne, shi yasa duk Bukhari yayin da za ka ga ya ruwaito hadisi thulathi, za ka ga yawanci ta hanyar sa ne. Abu Nu'aym al-Fadl ibn Dukayn. Da suka je wajen sa, sai Yahya ibn Ma'in ya ce, ni ko zan jarraba shi in gani yana nan kyam a haddasa ko ko girma ya sa ya soma rikicewa. Sai Ahmad ibn Hanbal ya ce, kada ka jarraba shi, mutumin yana nan salihi ne. Sai ce, wallahi sai na jarraba shi. Suka je suka same shi, ya fito ya zauna akan dakali. Ahmad ya zauna a gefen dama, Yahya ibn Ma'in ya zauna a gefen hagu. Abbas ibn Abdul Azim da yake shine dan ƙaramin su yana kafa, yana ƙasa. Sai Yahya ibn Ma'in sai ya buɗe takaddunsa, ya karanta masa hadisai guda 10 daga hadisansa. Ya sanya, sai ya faɗi na 11 ba hadisinsa ba, sai ce soke shi, ba hadisi na ba ne. Ya sake karanta masa 10, ya kawo na 22, sai ce soke shi, ba hadisi na ba ne. Ya ƙara karanta masa 30, ya kawo ƙari na 33, ya ce soke shi, ba hadisi na ba ne. Sai ya gane cewa jaraba shi yake yi. Sai ya sa hannunsa akan cinyar Ahmad ibn Hanbal, ya ce wannan tsantseninsa ba zai sa shi ya haka ba. Ya kalli Abbas ibn Abdul Azim ya ce wannan kuwa ɗan ƙarami ne, ba zai samu ƙarfin halin da zai yi haka ba. Ya ce ba wanda zai yi wannan sai kai. Sai ya ɗauki ƙafarsa ya shure shi, ya faɗo daga kan dakalin. Sai ya tattara takaddunsa yana cewa wallahi wannan harbin da kai mun ya fi mun tafiyar da na yi, don na san cewa har yanzu kai kana nan kyam. To haka suke yi fa. Wanda yake amintacce sun san wani lokaci zai zo wanda zai jirkice. Idan ya rikice, ta yiwu ya ruwaito hadisi saboda an amince masa, wanda ba a san shi ba, tunda amintacce ne sai a karɓe shi a bisa kuskure, alhali kuma kuskure ya yi. Saboda ita ɓoyayyar illa a riwayar hadisi ba a samunta sai a riwayar amintattun mutane. Amma wanda yake dama can mai rauni ne, ai ba ai illarsa a bayyane take. Amma wanda yake an san amintacce ne, an san hadisansa amintattu ne, to shi ne ake samo illa a riwayarsa, kuskure ya shiga ta inda ba a tsammani. Ɗaya daga cikin hanyoyin kuskuren shine wannan wa man nu'ammihu nuna kisu fil khalq. To kaga wannan fa'ida ce da ya kamata mu kiyaye mu santa, saboda waɗanda duk za ka ga sun zo suna suka akan ilimin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba su kawo muku abin da aka idan ba su je sun karanci ilimin ba, to kar ku ɗauki maganarsu. Sawa'un sun yi da sunan usulul fiqh ko da sunan wato hujja ta hankali, ko ma da wani suna ne, in ba da tafarkin ilimin hadisi ba, kar ku karɓi maganarsu. Ilimin hadisi ba wanda aka yi masa hidima a tarihin musulunci irin ilimin hadisi. Shi aka fara rubutawa, aka fara killace shi. A library ɗin musulunci babu littattafan da suke da yawa irin littattafan ilimin hadisi. Saboda haka ba ana gaya muku wannan ba ne don ku karɓa, wato ku ce mun ji mun karɓa kawai ba tare da sanin dalili ba. Amma in kuna so ku san dalilin, ku je ku karanci wannan ilimi.
Kamar yadda waɗannan Turawa waɗanda suka je suka karanta wannan ilimi suka yaye kansu daga sharrin kakannin kakanninsu da suka yi na yaƙi da sunna, ya tabbata kan cewar sun gano kuskurensu, har suka zamanto yanzu muna da makaranta ta hadisi a Turai da America wadda take akan tafarkin karɓan yadda da hadisi da yadda da tsarin yadda malaman hadisi suke inganta hadisai, suke suka a kansu. To in har kana so wani kaji yana wannan maganar, idan bai kawo maka daga abin da malaman hadisi suka tsara ba, zai je ya kawo maka waɗansu abubuwa ne, waɗansu maganganu waɗanda suke ba na malaman hadisi ɗin ba. To kar ka ɗauki maganarsa ka ce masa ya je ya nemi ilimin hadisi ya karanta. To sannan Allah ta'ala ya ce, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la, ba mu koyar da shi shi'ir ba, waƙa, wa ma yanbaghi lahu, kuma waƙa bata cancanta gare shi ba, wato bata kyautatu, bata dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin, abin da ya zo da shi ba komai ba ne face ambato, tunatarwa, wa'azi da kuma Qur'ani wanda yake bayyananne, wanda ijazinsa a bayyane yake. Wannan aya ta zo ne domin raddi ga ɗaya daga cikin abubuwan da kafirai suke faɗa dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na raddin abin da ya zo da shi, don suna danganta shi ya zuwa ga mawaƙi cewa sha'ir. Bal qalu adghathu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir falyatina bi ayatin kama ursila al-awwal. Haka suka rinka suke cewa, am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun. Haka suke ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal huwa sha'ir, a'a, mawaki ne. To menene ɗabi'ar waƙa wadda har Allah ya kore ta daga cewa Alƙur'ani ba shi ba ne? Na farko dai yana da muhimmanci a kore cewa Alƙur'ani waƙa ne saboda kar a danganta shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi Alƙur'ani gwanintar shi, waƙa gwanintar Larabawa ne. Larabawa abin da suke alfahari da shi shine kai, wato zalaƙar harshensu da iya magana wanda take fitowa a cikin shi'ir, a cikin waƙa. Idan suka taru a lokacin kwanakin Mina da ake yi, kwanakin Mina da ake kwanaki 3 ɗin nan, a lokacin nan ake baje kolin waƙa. Kamar yadda mutanen Greek suke da wasan Olympics duk shekara, wasan Olympics wanda ake kunna wannan wutar ta gumakansu ake yawo da ita. Wannan taron da ake na Olympics, to haka nan Larabawa su ma duk lokacin aikin hajji, kwanakin Mina suke taron wato baje koli da gasa a ga wanda ya fi wani iya waƙa. A lokacin da za ka ga mutum ya zo ya rera baiti 1000 na waƙa, amma a lokacin nan daga zarar ya faɗa an haddace ta. Haka Allah ya yi Larabawa. To za a iya cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tunda Balarabe ne, fasihi ne, Baƙuraishe ne, kuma an ba shi jawami'ul kalim, matattarar zance, inda shi ma ya iya waƙa, to sai a ce ai Alƙur'ani yinsa ne, rubutunsa ne, shi ya rubuta. To sai Allah ya kore cewar Alƙur'ani ba waƙa ba ne. Allah bai koya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waƙa ba, kuma bai cancanci yayi waƙa ba. Abu na biyu, abin da yasa aka kore sifar waƙa ga Alƙur'ani, saboda al'adar mawaƙi khayal, imagination, ya kawo wani abu wanda yake ba na haƙiƙa ba, ba na gaskiya ba. Kamar yadda wani yake cewa, asirbal qata hal man yu'iru janahahu la'alli ila man qad hawitu atiru. Ya ku wato ya ku taron tsadar gamba, tsuntsu ne wanda yake mai saurin tsiya kamar beni. Akwai wanda zai bani aron fuka-fikinsa domin na tashi da fuka-fiki na tafiya zuwa ga wajen masoyiyata? Yanzu zai iya yiwuwa kai ma tsuntsu magana? Kuma tsuntsaye in ma sun yadda sun baka fuka-fiki, fuka-fikin tsadar gamba kamar beni, ina za ka sa shi a jikinka? Ko ka tattara fuka-fukansu ka sa a jikinka, yaushe za ka iya tashi? To wannan ba khayal ba ne kawai, ba imagination ba ne, daɗin magana, daɗin zance, daɗin zance ne.
Ko kuma ka ji an ce fa innaka shamsun wal muluku kawakibu idza tala'at lam yubdi minhunna kawkabu. Kai wata ne, sauran sarakuna ku duk taurari ne. Ka gani, dan kawai ya faɗa ne dan ya ziga wanda yake magana, ba dan haƙiƙa ba. Al'adar mawaƙi kenan, ko yanzu ma muna gani, tauran giwa, goron giwa, wane ne, da a faɗa. Ɗabi'ar waƙa kenan. To waɗannan kuma su ne maƙaryata. Hal unabbi'ukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Suna faɗan abin da ba sa aikatawa. Ɗabi'ar su kenan. To shi ko Alƙur'ani gaskiya ya zo ya faɗa. Wani lokaci mawaƙi zai, saboda zaɓar kalma, sai ya faɗa abin da yake ba haƙiƙa ba, ƙarya ne, amma kawai ana ƙyale shi, an san ya faɗa ne kawai don zalaƙar harshe, don ya nuna daɗin magana, ba wai don haƙiƙa haka yake ba. To shi ko Alƙur'ani gaskiya ne. Wa ma yantiqu anil hawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya magana saboda son rai. Ba zai magana don ya ziga ka ba, ba zai magana don ya ziga ba. Ko kakaci yayi, gaskiya yake faɗa. Ka duba matan nan da ta zo ta ce, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam za ta shiga aljanna, ya ce ai babu tsohuwa a aljanna. Ta koma hankalinta a tashe, sai ya kira ta ya ce ba wai ana nufin tsofaffi ba za su shiga aljanna ba, amma duk wanda yake tsoho za a mayar da shi sifar yaro, a haka zai shiga aljanna. Amma kaga sai da hankalinta, kaga kakaci yayi mata, amma ya faɗi ƙarya? Bai faɗi ƙarya ba, ba zai faɗi ƙarya ba. Saɓanin mawaƙi, mawaƙi shi zai faɗi kowace ƙarya in ta dace da manufarsa, in ta dace da son ransa. To saboda haka sai Allah ya kore ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi ba Allah bai koya masa waƙa ba. Shi yasa idan ya tashi magana ma, in ya tashi kawo waƙa kamar yadda aka ruwaito, sai ka ga ya kassara baitin. Ya kassara baitin, kamar yadda a wajen baitin Tarafa, kafal shaybu wal islamu lil mar'i nahiya. Kafal shaybu, kafa bil islami wa shaybi nahiyan. Haka ya faɗa. Sai Abubakar ya ce masa, kafal shaybu wal islamu lil mar'i nahiya. Haka yake ya Rasulallah. Shi da ya tashi sai ya kawo baitin a kassare. Haka nan na Tarfa da yake cewa, wa ta'tika bil akhbari ma lam tuzawwidi, wa ta'tika ma lam tuzawwidi bil akhbar. Ya kassara baitin. Har aka, duk da yake hadisin dai da'if ne, har yake Sayyidina Abubakar yake cewa, na shaida cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, baka san ka kawo waƙa yadda take ba. Wannan ba wai yana nufin cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai magana wadda za ta zamanto za a iya sanya ta kamar a wazanin waƙa ba. Wannan wazani ba shine waƙa ba. Wazani ɗaya daga cikin jins sifofin waƙa ne. Amma za a iya yin magana da wazani amma ba waƙa ba ce. Haka take zuwa afwan, kamar yanda ya faɗa ranar yaƙin Hunain, "Ana nabiyyu la kadhib, ana ibnu Abdul Muttalib." Kaga wazani ne, za a ji kamar waƙa ce, amma bai faɗe shi da sigar waƙa ba. Kuma a cikin Alƙur'ani akwai irin wannan, amma ba waƙa ba ne. Domin kawo magana a cikin wazani bai mayar da ita waƙa ba, sai idan tukuna mai yin maganar ya nufi kan cewa wannan waƙa yake yi, kuma ya bi tsarin bahari wanda ya zaɓa ya ce shi ne wanda zai yi shi na waƙa. Amma akwai wurare a cikin Alƙur'ani wanda suke haka. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak alladhi anqadha dhahrak. Kaga za ka ga kamar wazani ne, amma ba waƙa ba ne. Duk wanda ya ce wannan waƙa ne ya kafirta, domin Alƙur'ani ba waƙa ba ne. Amma kalam wanda yake mauzun zai iya zuwa a cikin Alƙur'ani. Akwai kuma ayoyi waɗanda suke da irin wannan, masu tafsiri sun kawo su, amma sun kore cewa wannan ba waƙa ba ne dan ba a kawo shi da nufin kan cewa waƙa ba ne. To hikimar koraye danganta waƙa ya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa kuma bata cancance shi ba, saboda maksudin waƙa shine abin da aka faɗa na shu'ara, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zarge su.
Kuma wannan ba wai yana nuna ana zargin waƙa ba, tunda waƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa Hassan ibn Thabit da ya ce hajihim wa ruhul qudus ma'ak, kai musu zambo, wato ka kai musu farmaki da harshenka, kuma mala'ika Jibril yana tare da kai. Kun san irin waƙoƙin Hassan ibn Thabit, adimna hailana in lam tarawha tufiru naqu mawqi'uha al-kada'u, wanda ya faɗi a lokacin shiga Makka, fathu Makka, ya ce wallahi ka gaya musu wannan tafi zafi a gare su bisa sarar takobi. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ka'ab ibn Zuhair ya rera masa waƙarsa, shine yayi masa waƙar Banat Su'ad, har ya bashi burda ɗinsa. Domin akwai hikima, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ash-shi'ri la hikma wa inna min al-bayani la sihra. A cikin waƙa akwai hikima, a cikin bayani kuma akwai sihiri. Saboda haka wato abin da wannan ayat take nunawa, danganta waƙa da Alƙur'ani shine babu wannan, babu wani abu na waƙa da za a sifanta Alƙur'ani da shi. Ba za a sifanta Alƙur'ani da waƙa ba, kuma waƙa ba ta isa ta kawo Alƙur'ani ba. Shi yasa ai kaga akwai mawaƙan amma sun kasa kawo tamkar Alƙur'ani. Kuma in ka duba yanda zuban Alƙur'ani yake, shi Ƙur'ani ba za ka ce lecture ba ne, shi Ƙur'ani ba za ka ce irin maganganun hikimar masu hikima ba ne wanda ake faɗa. Kamar ai an san irin maganganun hikimomi wanda ake yi, kamar akwai hikamul ata'iyya, duk da yake daga baya ne, hikam na Ibn Ata'illah, ko karin magana, ko amsal, ko buga misali, ko waƙa, ko kuma zube irin rubuta risala, duk ba haka ba ne. Uslubi ne wani abu daban. Kamar yadda za mu zo surar da za ta zo ɗin nan, za ta zo mana nan baya, wasafati saffa, ka ji daɗi, daɗi na yanda ake zuban magana, ba daɗin waƙa ba. Wane daɗin waƙa? Wani abu ne wanda yake daban. Kamar yadda Al-Walid ibn al-Mughira kafiri ne, ya ce inna lahu la halawa, zaki gare shi, wa inna alaihi la talawa, sama can yake da ba za a iya kai masa ba. Wani abu ne daban. To shine abin da Alqur'ani ya zo ya tabbatar. Shi yasa ya ce in huwa illa dhikrun, shi Alqur'ani bai zamanto ba face wa'azi, wa qur'anun mubin, da kuma Alqur'ani mabayyani. Ko kuma in huwa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi ba komai ba ne face wa'azi da Alqur'ani mabayyani. Wa'azi ne, saboda haka gaskiya ce tsagwaranta da za a gaya maka ita. Amma kuma ya zo a sifar Alqur'ani abin karantawa a bayyane, wanda za a karanta shi a samu wato ilimi na karatu kamar yanda fiye da yanda Ahlul kitabi suka samu. Liyunzira man kana hayyan, domin ya gargaɗi ga wanda yake rayayye, wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin, kuma kalmar azabar Allah ta tabbata akan kafirai. Wato Alqur'ani ya zo ne domin ya yi gargaɗi ga waɗanda suke rayayyu, su ne muminai. Aw man kana maitan fa ahyaynahu, duk mumini rayayye ne, kafiri ko matacce ne. Allah ya ce yanzu wanda yake matacce sai muka rayar da shi, muka sanya masa haske da yake tafiya da shi a cikin mutane, wato zai zamanto kamar wanda ba shi ba. To Alqur'ani yana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce masa liyunzira, domin yayi gargaɗi ga wanda yake rayayye, su ne wato masu hankali, a masu ƙoƙari wajen sanin al'amarin lahira, ba gafalalle ba mai bujirewa wanda shi tamkar matacce ne. Ko kuma wato Allah, wato domin ka yi yayi gargaɗi ga wanda yake dama mumini ne, Allah ya san cewa mumini ne, to sai gargaɗi ya amfani shi. To shine wanda Alqur'ani yake amfana. Amma kuma tare da haka kuma hujja take tabbata akan wanda azabar Allah akan wanda yake kafiri, shine kalmar azaba ta tabbata a kansa, bi ma'ana hukuncin Allah ya hau kansa cewa ya ji Alqur'ani ya bijire, saboda haka ya halaka. To sannan Allah ta'ala ya ce:
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Allah ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, shin basu gani bane cewa mun halitta a gare su daga abinda hannuwanmu suka aikata, an'aman, dabbobin ni'ima, sune raƙuma da shanu da awaki da tumaki. Fahum laha malikun, sai ga su suna mallakar su, suna masu mallaka a gare su. Wa dhallalnaha lahum, muka hore su gare su. Faminha rakubuhum, abun hawan su wato daga gare su ne. Wa minha ya'kulun, kuma daga gare su suke cin abinci. Walahum fiha manafi, suna da abubuwan amfani a cikin waɗannan dabbobi. Wa masharib, da kuma abin da za su sha, shine daga madararsu. Afala yashkurun, to dan me ba za su gode ma Allah ba? To wannan ƙarshen surar ta zo da janyo hankali akan ayoyi na Allah da suka ƙunshi girman ƙudurar Allah da kuma rahamar Allah, Al-Azizur Rahim. Ga buwaya ga kuma rahama. Buwaya cewa yayi abin da yake ba wanda zai iya yi. Allah ya ce ya halicci dabbobin ni'ima ɗinnan daga abin da hannuwansa suka aikata. A cikin nan akwai tabbatar da sifar hannu ga Allah, wadda sifa ce kamar yadda Allah ya sifanta kansa da ilimi da ƙudura, haka Allah ya sifanta kansa da hannu. Kuma hannu ba wai irin hannun mutane ba, kamar yadda Allah yake da zati ba kamar zatin mutane ba, yake da ilimi ba irin ilimin halitta ba, yake da ƙudura ba ƙudura halitta ba, yake da ji ba ji irin na halitta ba, yake da gani ba gani irin na halitta ba. Haka nan yake da hannu wanda yake ba irin na halitta ba. Ba hannu ne wanda za a ce gaba ba. Duk wanda ya haka yayi tashbihi ga Allah. Saboda haka waɗanda suke kora wannan sifa ainihin tashbihi suke yi. Amma magabata ahlus sunna, malaman hadisi da sauran al'a'immatu fuqaha'ul amsar, irin su Malik da Ash-Shafi'i da Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya da Sufyan ath-Thawri da Al-Auza'i da Ibn Uyayna da sauransu, suna tabbatar da su a bisa muradin Allah jalla wa ala, a bisa yadda ta dace da jalalar Allah da kamalar Allah da jamalin Allah, ba tare da wofantar da sifar ba da inkarinta, ba tare da kuma kamanta wani Allah da ita ba. Nan kun ga nan ya ce aidina, amma can Allah ta'ala ya ce lima khalaqtu bi yadayya, lima khalaqtu bi yadayya, yace ma bani Adam, yace ma Iblis, me yasa bai yi sujada ba? Yace lima khalaqtu bi yadayya astakbarta am kunta min al-ali. Yace me yasa baka sujada ga abinda na halitta da hannayena guda biyu ba? To can ya danganta halittar ne ya zuwa ga hannayen, amma nan kuma ya danganta abu, ya danganta, wato ya danganta halittar ga kansa, shine ya halittar da hannayen, amma nan ya danganta aikin da hannuwansa. Ai kamar yanda Allah ta'ala yakan ce ne bima kasabat aydikum, da abinda hannuwanku suka aikata, ko ba da hannun naka kai ba, duk wani aiki da za a danganta ya zuwa gare ka. Saboda haka wannan bambancin aidina da yadayya kenan. Wannan babu lokaci ballantana ai dogon jawabi akai, amma waɗanda suke son ƙarin bayani akan wannan, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya kawo bambanci tsakanin lima khalaqtu bi yadayya da kuma mimma amilat aidina. Wannan aikin ne Allah madaukakin sarki yayi, saboda haka bai samu hususiyar halittar Annabi Adam ba. Halittar Annabi Adam shine Allah ya halicce shi da hannayensa, saɓanin dukkan sauran halitta da ya halicce su da kun fayakun. To Allah maɗaukakin sarki a cikin halittarsa ga dabbobin ni'ima akwai nuna ƙudurarsa da kuma rahamarsa. Rahama shine yayi mana abin da muke bukata. Yau idan da a ce ɗan adam yana da hanya da zai mayar da yin nama da kuma madara, a ce a yi factory na nama da na madara, ba za a ci naman saniya da raƙuma da awaki da tumaki da raguna ba, da za ka ga yadda ɗan adam zai sha wahala. ‘Yan jari hujja za su sha jinin mutane.
Amma sai Allah ya bar shi a hannun bayin Allah, ya halicci, shi ne ya halitta ya hore mana. Kuma kowa yana buƙata. Duk industries da kake da su, idan dai ba za ka samu ka samo shanu ka yanka ba, ka ci nama, ka samo raguna da tumakai da awaki da raƙuma ka yanka ka ci nama kuma ka sha nonansu ba, duk na madarar da ake sarrafawa ta gari da yogurt da wane ne, duk dai daga nonansu ne. Synthetic wanda za a je a yi ta, kowa gudunta yake. To ka gani, abin da Allah yake ya san muna buƙata, shi ya saman mana. Ba sai mun je mun kafa wani babban factory mun yi su ba, ko kuma mun je wata duniyar mun ɗauko. To wannan ni'imar Allah ce, shi yasa Allah sai ya ce dan me ba za su gode ma ni'imar Allah ba? Afala yashkurun. Na'am. Lokaci ya kun? Na'am, mu ci gaba.
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون.
To da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ba za su duba ba wannan ni'ima da Allah ya musu, sai ya biyo ya ce kuma suka riƙi wato ababen bauta min dunillahi ba Allah ba, la'allahum yunsarun, domin wai su samu nasara, don su ba su taimako. La yastati'una nasrahum, waɗannan gumaka ba za su sami ikon taimaka musu ba. Wahum lahum jundun muhdarun, alhali kuma su wato kafiran wato rundunoni ne ababen halartowa ga gumakan, za su tattaro su ce mu ne za mu ba da taimako, kamar yadda wannan Annabi Ibrahim suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin, ku kona shi ku taimaki gumakanku in ku masu yi ne. To suna neman taimako, amma kuma sun zo sun ce su ne za su taimaka ma gumakan. Ko kuma wannan ranar lahira, wannan in ka ce wa hum lahum jundun muhdarun, wa hum ay al mushrikun, lahum ay lil ahliha jundun muhdarun, a nan duniya kenan. Su mushrikan wato rundunoni ne ababen halartowa, lahum ay li ajalil aliha, domin gumakan. Ko kuma ka ɗauka wani ya daga cikin balagar Alƙur'ani, wahum su gumakan, lahum ga mushrikan, jundun muhdarun, rundunoni ne da ake halartowa ranar alkiyama, a ce ga su nan su taimake ku. A halarto gumakan, a nuna su gare su, a ce to ga su nan su taimaka muku, kuma ba za su iya taimaka musu ba. Wannan ya fi komai baƙin ciki. To sannan Allah ta'ala ya ce,
لا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah ya ce fala yahzunka qawluhum, dan haka kada zancen su ya bata maka rai, kada zancen su ya saka baƙin ciki. Inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, mu muna sanin abin da suke asirtawa da abin da suke bayyanawa. Wannan rarrashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma nuna me yasa kada ake ce masa kada ya baƙin ciki, saboda Allah ya nufi mun san abin da suke faɗa, mun san abin da suke ɓoyewa, mun san abin da suke bayyanawa. Wato kada ka damu da su, Allah ya isar maka. Wannan shine ainihin wato sifar bauta. Kai bawa ne, kai abin da yake naka, ka kyala Allah ya yi nasa. In ka tsaya akan bautar Allah, Allah sai ya isar maka duk wanda yake tsayawa a tsakaninka da kira da kake zuwa ga Allah. Domin Allah ya san duk, kai baka san abin da suke ɓoyewa ba, baka san ma wani abin da suke bayyanawa ba, amma duk Allah ya sani. To kuma in ya sani, ya nuna kan cewa zai isar maka su kenan. To sannan Allah ta'ala ya ce,
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر
Ina za ka samu waƙa kamar wannan? Abinda aka karanta haka, wane waƙa? Ka gani, ba zubin waƙa ba, amma ka ji tasirinsa a zuciya. To zancen Allah kenan. Allah ya ce, awalam yaral insanu, shin mutum bai gani ba ne, anna khalaqnahu min nutfa, cewa mun halicce shi daga ɗigo, shine ɗigon mani, ba rayayye ba, baya motsi, baya komai, amma aka fitar da mutum mai rai. Fa idha huwa khasimun mubin, sai gashi ya zamanto mai rigima mabayyani a cikin rigimar tasa. Shine fa asalin sa fa, daga ɗigon maniyi yake, ba daga zinare aka yi shi ba, ba daga wani abu wanda yake babba aka yi shi ba, daga wulakantacce wanda ba wanda zai ado da, ba akwai wanda zai ado da ɗigon mani? In ya taɓa a rigarka, in ba a gani ba, sai ka akramaka Allahu da Allah dan duba fa, saboda ana ganin kan cewa malam abun kunya ne ya shigo cikin jama'a da wannan abu. Shi yasa Allah ya kira shi ma'in mahin, ruwa wanda yake wulakantacce. To mutum bai gani ba ne, amma kuma yake rigima da sha'anin Allah. Ga rigimar tasa, wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa, yake buga mana misali ya manta da halittarsa. Me misalin da yake buga ma Allah? Qala man yuhyil idama wa hiya ramim, yake cewa waye zai rayar da kasusuwa alhali suna rududdigaggu? Wannan ishara ne ga Ubay ibn Khalaf, wanda ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani kashi yana mutsuka shi, yana cewa yanzu wato kai Muhammad kana cewa wannan Allah zai rayar da shi ko? Zai rayar da shi a lahira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, Allah zai rayar da shi kuma zai kashe ka, sannan ya rayar da kai, sannan ya tattara ka zuwa jahannam. Shi Ubay ibn Khalaf ɗin nan shine ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na tanadi wani doki, ina ciyar da shi, ina ciyar da shi, zan kashe ka a kansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ni zan kashe ka insha Allah. Lokacin yaƙin Uhud, bayan an jima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo, an ja shi cikin wannan kwarin na Shi'ib, ya jingina a jikin Shi'ib, sai ga Ubay ibn Khalaf ya zo a wannan dokin nasa, ya zo yana kurari. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, mu isar maka shi. Sai ce a ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ni yake so. Sai ya karɓi mashi irin ƙaramin nan ausigir, ya jijjiga shi. Da ya jijjiga shi, sahabbai ya ce sai suka ce sai suka tarwatse, kamar yadda idan wato rago ya yi girgiza, yadda za ka ga gashi ya fita daga jikinsa, sai suka dare saboda ƙarfin jijjigar da ya yi. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jake shi da shi, ya same shi a gefen wuyansa. Daga nan kan dokin ya faɗo, ya rinka birgima, ya rinka birgima, ya rinka birgima. Aka ɗauke shi rigi-rigi, aka tafi da shi, aka zo Sarifa ya mutu. Tun a hanya yake raki, yake cewa ai Muhammadu ya ce sai ya kashe ni, wallahi ko tofi ya sai ya kashe ni, wai ko tofi ya tofa masa sai ya mutu. Kuma haka din ya kashe shi. Wannan shine ashqal khalq, mafi tsiyacewar mutane, wanda ya kashe annabi ko wanda annabi ya kashe shi. Ubay ibn Khalaf, dan uwan Umayyah bin Khalaf, shine ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. To shine Allah ya masa raddi, qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, kace wanda ya fari halittar kasusuwan a marar farko shine zai rayar da su, wa huwa bi kulli khalqin alim, shi masani ne da dukkan halitta. Kowane halitta Allah ya san shi, kamar yadda ya zo a hadisin nan na Hudhaifa a cikin sahihain, wanda mutuwa ta zo masa, ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah, ya ce ma mutanensa, ya musu wasiya, in na mutu, ya ce su ƙona shi, sannan su samu rana, sannan su samu rana wadda ake yin iska, sannan su je bakin teku, su je su watsa tokar, ƙasusuwan ma su dandaka, su dandaka, su haɗa, su zamanto ƙura, sannan sai a watsa, ya zamanto iska ta ɗebi ƙasusuwan da tokar tasa ta jefa ko ina. Ya san in Allah ya sami iko a kansa, Allah zai, wato Allah zai masa azaba. Ranar alkiyama Allah ta'ala zai ce ma teku ta fitar da abin da ya shiga cikinta, ya ce ma ban ƙasa ya kawo abin da yake cikinsa, ya haɗa shi, sannan ya ce zama wane, sai ya zama. Sannan Allah ya tambaye shi, me yasa kai abin da kai? Ya ce Allah tsoron haɗuwa da kai. Sai Allah ya gafarta masa. To wa huwa bi kulli khalqin alim, Allah ya san, masani ne dukkan halitta.
Alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, shine wanda ya sanya muku wuta daga bishiya koriya, ɗanyar bishiya, amma za ka ga ta zamanto daga nan ake samun wuta, ko ba haka ba? Duk fetur da ake samu da coal da ake samu daga bishiyoyi ne. In suka koma suka nitse a ƙasa su zagwanye da yanda Allah ya yi, sai ka ga sun fito a bayan ƙasa a matsayin energy. Wuta ta fito daga wannan abin da yake kore shar. To wanda ya yi irin wannan transformation, ya yi wannan halitta, wato abin mamaki ne a ce dan wani abu ya zamanto ƙashi, ya mutsike, ya zamanto ƙasa, Allah ba zai iya dawo da shi ba. Fa idza antum minhu tuqidun, sai gashi kuna kunna wannan wutar daga abin da yake asalinsa koren itace ne. Sannan ya ce aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Shin wanda ya halicci sammai da ƙasa ba mai iko ba ne akan ya halicci kwatankwacin su, su mutane? Idan Allah ya halicci sama da ƙasa, kuna ganin galaxies, kuna ganin taurari da abubuwan da Allah ya halitta, kuna ganin ƙasa da abin da ke cikinta da duwatsu da raƙuma da abubuwan ban mamaki. Yanzu wanda ya wannan, wato ba mai iko ba ne, yanzu ba shi da iko ya halicci kwatankwacinsu? Bala, a'a, mai iko ne. Wa huwa bi kulli khalqin alim, wa huwa al-khallaqul alim, shine mai yawan halitta, masani. Kullun a cikin halitta yake, kullun Allah a cikin halitta yake. Ka tambayi astronomers, za su gaya maka, sai ka ji sun ce yau sun gano wata irin star mai ɗabi'a kaza, mai ɗabi'a kaza, wadda da ba su santa ba. Kullun Allah a cikin halitta yake. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Umarninsa, wato sha'anin Allah idan ya nufi abu, amr a nan bi ma'ana sha'an, sha'anin Allah idan ya nufi abu, an yaqula lahu kun, sai ya ce masa kasance, fayakun, sai ya kasance. Kamar yadda Allah ya ce inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adama khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Isa a wajen Allah kamar Adam ne, Allah ya halicce shi daga turbaya, sannan ya ce masa kasance Adam, sai kawai ya kasance. To al'amarin Allah da umarni ne. In Allah ya ce kasance, in Allah ya umarni da magana, shikenan wannan abu maganar sa kun, sai ya kasance. Fa subhanalladhi bi yadihi malakutu kulli shay. To bisa wannan Allah ya makansa kirari, ya ce dan haka tsarki ya tabbata ga wanda cikakken mulkin dukkan komai yake hannunsa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi shi kadai za a mayar da ku. Almalakut shine mulki wanda yake aka ƙarfafa ma'anarsa. Waɗansu sun ce almulk shine mulki na zahiri, almalakut kuma shine mulki na arwah, duniyar ruhi, wanda ya haɗu da mala'iku da aljanu wanda ba ma ganin su, amma halitta ne, da ruh wanda Allah ne kaɗai ya san haƙiƙaninsa. Amma kamar yadda Ibn Kathir ya ce, abin da ake nufi shine dai mulkin, dukkan mulkin komai yana hannun Allah. Yana ɗaya daga cikin sigogin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na ruku'u, na addu'o'in ruku'u da sujada, kamar yadda ya zo a hadisin Auf ibn Malik al-Ashja'i a cikin Sunan Abi Dawud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar dare da yayi, yana in yayi ruku'u sai ya rinka cewa subhana dhil jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azama. Tsarki ya tabbata ga ma'abucin ƙarfi da kuma mulki da kuma girma da kuma ɗaukaka. To wannan kirari ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi daga abin da ya ɗauko, daga abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Da wannan ayar Allah Maɗaukakin sarki ya gama wannan sura, ya khatama wannan sura mai girma, Suratu Yasin. Allah ya ba mu albarkacinta, Allah ya haskaka zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai ƴan uwa, akwai wani ɗan uwa da mahaifiyarsa take cikin tsananin matsananciyar rashin lafiya, muna roƙon Allah ya bata lafiya. Akwai waɗansu ƴan uwa da suka zo masu neman aure mata, sun ɗauki shekaru masu yawa ba su yi aure ba, muna roƙon Allah ya yassare musu samun mazaje na kirki. Allah ya azurta su da mazaje salihai na kirki masu tausayi. Allah muna roƙon ka kawo mana sauƙi a cikin halin da muke ciki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم اجعلنا ممن يتلو تلاوته. اللهم اشرح به صدورنا ويسر به أمورنا وفرج به همومنا واكشف به غمومنا واغفر به ذنوبنا به ذكرنا ونور به قلوبنا ونور به قبورنا ونور به أسماعنا ونور به أبصارنا ونور به ألسنتنا، واجعله نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك، واجعله قائدنا إلى جناتك جنات النعيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.